Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani bidiyo wanda wata daga cikin 'yan wasan Hausa ta saki, wanda a cikin bidiyon ga ta nan tana rungumar wani yaro tana sumbatarsa, kuma a ƙasa an rubuta cewa "My baby". To, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wannan abu da wannan baiwar Allah ta aikata a zahiri abu ne da ya saba shari'a. Kafin a yi bincike a tabbatar waye wannan ɗin, shin ƙananta ne ko kuwa ɗan cikinta ne, domin a shekarunta za ta iya haihuwa ɗa kamar wannan. Duk da yake su suna ɗaukar kansu a matsayin 'yan mata, amma ban yi bincike a kanta ba. Amma dai daga yanayinta in ka duba, ka san cewa ta haura shekaru 30 a yanzu, ga dukkan alamu ta haura shekaru 30. In kuwa ba ta haura ba, to tana kan gabar shekara 30 ɗin. To amma tare da haka su fa mutanen a kullum suna ɗaukar kansu ne a matsayin yara ƙanana. To babu mamaki kuma duk mutumin da yake sana'a irin ta fina-finan Hausa, idan ka same shi mai budurwar zuciya. Shi yasa za ka ga manyan su magabatan nasu waɗanda suka fara yin fina-finan, daga cikinsu har da mai shekara 50, akwai wanda ya ɗara shekaru 50 amma bai daina rawa ba. Bai daina rawa ba, kamar yadda muke gani gashi nan a social media ana ta yaɗa su. To magana ta gaskiya, abinda wannan baiwar Allah ta yi bata kyauta ba. Sawa'un wannan wanda ta yi hakan da shi ƙananta ne ko ba ƙananta ba. Bari mu fara duba abin ta fuskar shari'a idan mun ɗauka cewa ba ƙananta ba ne. Da farko, abin da ta yi na sumbatar wani mutum wanda in ya tabbata ba ƙananta ba ne, ta aikata haramci. Ta aikata haramci wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta, manzon Allah ya haramta, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke janyo fushin Allah wanda za su iya sabbaba mutum tsinuwa da azaba a ban ƙasa. To kasancewarsa kuma zunubi, ta yi abin da ake cewa bayyana alfasha. Abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ba za a yafewa mai yi ba. Dama duk duniya laifi biyu ne Allah baya yafewa. Na ɗaya, Allah baya yafe a shirka da shi. Na biyu, baya yafe haƙƙin wani. To me yasa aka ce wanda ya bayyana ɓanna shi ma ba za a yafe masa ba? Dalili biyu ne. Na ɗaya, saboda ya shiga haƙƙin wasu. Duk lokacin da ka fito ka bayyana wata alfasha, duk wanda ya gani a cikin masu imani ransa zai ɓaci. Wannan cutar da muminin da kai ya ji ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, kana da alhaki, sai Allah ya muku hisabi da shi ranar alkiyama. Sannan kuma wani daga wannan kallon wannan alfasha da kai, shi ma zai fara sha'awa, sai ya je lalace, sai ya riƙa irin abin da kake. Kaga ka zama sanadiyar lalacewar wani, kaga wannan ma kamar haƙƙin wani ne, ba za a yafe ba. To baya ga haka kuma, shi fa mutumin da ya aikata alfasha, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufa masa asiri, bai bari wani ya sani ba. Shi kuma sai ya fito yana gaggayawa mutane, jiya mun yi kaza, jiya mun yi kaza. To wannan bayyana wa mutanen da yi, dama Allah zai yafe masa ne domin ya rufa masa asiri a ranar gobe alkiyama. To tun a duniya ya fallasa kansa, wani rufin asiri za a masa? Shikenan sai a mai azaba kawai ranar alkiyama. Kaga ba za a yafe din ba kenan. Ko to in ya tabbata a haƙƙin wanda ya yi a ɓoye kuma ya fito ya faɗa, wannan ta faru da shi, yaya kuma wanda ya fito yake yi a fili? Babu shakka wanda ya fito yake yi a fili ya fi narkon azaba. Wanda yake aikata alfasha a fili yana tattare da fushin Allah, zai ma iya barin musulunci. Domin duk mutumin da yake alfasha a fili ya nuna baya jin kunyar uban kowa, kowa ma ya gansa ba ruwansa, to da sannu zai waye gari yana jin cewa wannan abin ba laifi ba ne. Kai ka sani, asali ma mai bayyana alfasha bai fito ya bayyana alfasharsa ba har sai da ya fara ji a ransa cewa ba wani laifi ya aikata ba. Ko da kuwa ya faɗa a baka, to wallahi a ƙarƙashin zuciyarsa yana jin ba laifi ba ne. Bari in ba ku misali. Duk mutumin da ya yarda cewa kisan kai laifi ne a dokar ƙasa, zai yiwu ya yarda cewa ga jami'an tsaro suna kallon sa ya kama wani ya daba masa wuka? Ba zai yiwu ba. Kowa riga ya san dokar ƙasar nan, aka kama ka da kayi committing abin nan, me za a ce, genocide, irin wanda 'yan Boko Haram suke, kamar abin da ake cewa ƙunar bakin wake, ire-iren wannan abin, ka san cewa hukuncin kisa ne akan ka a dokar ƙasar nan. To waye zai fito a gaban hukuma ya wannan? Babu wani ɗan ta'adda face sai ka samu yana ɓoye-ɓoye, saboda ya san yayi laifi ga hukuma. To idan mun ɗauki abin a haka, sai muka cewa to tsakanin bawa da Allah min babi aula. Duk abin da mutum ya yarda cewa laifi ne a wajen Allah, to zai riƙa ɓoyewa. Ya san ba zai ɓoyewa Allah ba, amma kuma zai ɓoyewa bayan Allah don jin tsoron mutane su ga yana aikata sabon Allah. Amma daga ran da yake jin cewa baya tsoron mutane su gan shi sanda yake wannan sabon, to kamar yana nema ya halatta abin kenan. Zai wayi gari tun yana ji a ransa, eh, mutane yake ɓoyewa amma bai ɓoyewa Allah ba.
To zai wayi gari yana jin Allah ba ya gani, ai ba laifi ba, daidai yake aikata. To saboda haka bayyana ɓanna ba daidai ba ne. Shi yasa ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Dukkan al'ummata an yafe musu, amma banda masu bayyanawa. Manzon Allah ya ce wa inna minal mujahara an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi fa yaqulu ya fulan amiltu al-barihata kaza wa kaza. Manzo Allah ya ce yana daga cikin bayyana banna mutumin da zai faki dare ya je ya aikata wani laifi, washe gari bayan Allah ya harfa masa asiri, sai kuma ya waye gari yana ba mutane labari, o ai jiya mun more, jiya mun yi kaza, jiya mun caɓa, mun yi abu kaza, mun yi abu kaza. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu, alhalin Allah ya kwana yana rufa masa asiri. Ko da a gurin bannar da yake wani wanda zai iya sanin shi zai kawo kai, sai Allah ya juyar da hankalinsa can, ko ya an karar da shi ya gane ba maki wani gurin saban Allah ne, jami'an tsaro za su iya zuwa gurin, Allah ya an karar da shi ya je wani guri ya ɓuya, duk dan Allah ya rufa masa asiri. Ko kuma ranar da ake kaman ba zai je wajen ba, duk Allah ne yake rufa masa asiri dan kada ɓannarsa ta fito fili. Amma kuma sai ya waye gari wa yusbihu yakshifu sitrallahi an, shi kuma ya waye gari yana yaye labulan da Allah ya masa, yana tona asiri. To wannan yana cikin wanda ba za a wa afuwa ba, ba za a taɓa musu afuwa ba, za a yafe ba. Ita kuma waccan afuwa fa da aka faɗa a hadisi, afuwa ce da ta shafi a duniya da lahira. Kun manta addu'ar da mutum da yake a daren Lailatul Qadr, wacce annabi ya kwadaitar da Ummul Mu'minina Aisha ta yawaita, shine Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ita wannan afuwa din fa ta hada dukkan tsira daga sharri duniya da lahira. Idan Allah ya maka afuwa, to duk musibin duniya ba za ka ke ganin su ba. Masibu da tashin hankali da tangarɗa da matsalolin rayuwa an yaye maka fa. Sannan a kabari za ka kwanta lami lafiya, kai tun daga wajen mutuwa za ka yi mutuwa mai sauƙi, ka kwanta a kabari lami lafiya, ka tashi ranar alkiyama duk wannan rikicin ya zo ma da sauƙi. Shine wannan afuwa din ta Allah din, ba wani abu. Shi yasa da annabi ya san sirrin abin sai ya gaya wa Nana Aisha, ke riƙa cewa innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Domin me? Idan Allah ya maka afuwa, to me kake tsoro? Dama duk abin da zaka roƙa a duniya bai wuce ɗayan biyu ba: jalbul manfa'a wa daf'ul mafsada, jalbu naf'in wa daf'u darrin. Da'iman addu'arka, Allah ba ni, Allah ka kare ni, Allah ba ni kaza, Allah ka kare ni daga kaza. To in Allah ya baka, ya maka afuwa, duk abin da kake tsoro sai ya amintar da kai, duk abin da kake nema sai ya baka, ya haɗa ka da alkhairai na duniya da na lahira. To wannan afuwa ɗin ita ce fa manzon Allah ya ce Allah yana wa kowa, amma banda masu bayyana ɓanna. Saboda asali duk wahalhalun da za su samu ɗan adam a duniya ko a lahira ta dalilin zunubansa ne. To yana daga cikin yafiya, kamar da Allah ya ce wa ya'fu an kafir, Allah yana yafi abubuwa masu yawa. Ba dukkan zunubin ka ne Allah yake kama ka da shi ba, yakan yi wa mutane afuwa, ya kama su da wani abun, ya yafe wani abun. To idan kuwa mutum ya sake yana yin ɓanna yana faɗi, to akan wannan laifin ba za a masa afuwa ba, sai an kama shi. Tun a nan duniya zai fara haɗuwa da tashin hankali gwargwadon girman wannan laifi da ya bayyana. Haka kuma wajen mutuwa, haka kuma filin alkiyama. Da haka ya kamata mutane su shiga taitayinsu game da bayyana ɓanna. Wannan nukuda ta farko kenan. Idan kuma ya tabbata cewa wannan bawan Allah kananta ne, kamar yadda wani bidiyo da suka saki ya nuna cewa ga yaron nan a cikin family, kamar da kuke gani a nan, gashi nan tare da ita da 'yan uwanta, alama tana nuna cewa kananta ne ko wani ne dai maharami nata ko wani abu makamancin wannan. To in ya tabbata hakan kamar yadda bidiyon ta ya nuna, za mu iya cewa laifinta ɗaya, amma ita rungumar da ta masa da sumbatar ba ta yi laifi ba, bal ma ta aikata sunna. Sunna ne ɗan adam ya sumbaci ɗansa ko ɗan uwansa wanda maharaminsa ne, babu laifi. Domin ya tabbata a hadisi daga Ummul Mu'minin Aisha, tana siffanta irin kyawun mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta bayyana cewa wata rana suna tare da manzon Allah, Nana Aisha ta Nana Fatima yar manzon Allah ta taho tana murmushi, ta ce muna zaune sai na ga manzon Allah ya miƙe, ya je ya rungume ta, sannan ya sumbace ta ko a goshi ne ko a kumatu, ina kokonto ne, sannan ya ce marhaban da ‘yata ta gari. To kaga kenan uba ya sumbaci ɗansa babu laifi. Har ma wani annabi yana gaya wani daga cikin wani sahabi da ya ziyarce shi daga mutanen ƙauye, annabi ya sumbaci Hassan ne ko Husaini, sai ya riƙa mamaki. Annabi ya ce dama ba kwa sumbatar 'ya'yanku? Manzo Allah ya ce to ana ji yushikullahu an yanzi ar-rahmata min qulubikum.
Ana dab da Allah ya tsige ya cire rahama daga cikin zukatanku. Kenan mutum ya sumbaci ɗansa babu aibu, ɗan uwa ya sumbaci ɗan uwa duk ba aibu. To amma kuma in muka duba abin ta fuskar al'ada, shin al'adar mu ta Bahaushe muna yi? Akwai abin da halal ne, baya cikin ibada, baya daga cikin ibada. To amma idan muka duba mas'alar sumbatar ɗa, har Annabi ya kamanta rashin yin yana cikin abin da zai janyo a tsige rahama daga zuciyar mutum. In muka duba abin, za mu iya cewa yin hakan sunna ne. Amma in muka duba kuma ta fuskar al'ada, za mu iya kiransa da suna al'ada. Sai ya zamanto ɗa yaro ya sumbaci, uba ya sumbaci ɗa ƙarami, wannan sunna ne. Amma ɗan da ya riga ya balaga ko ƴar da ta balaga, wannan muna iya kamanta shi da suna halal, domin shi ba a siffanta shi da za a tsige rahama daga zuciya wanda baya yi ba. Da haka ya halatta uba ya sumbaci ‘yarsa baliga kuma, amma ya taka tsantsan kamar da Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya bayyana. Ya yi sumbatar a guraren da suke ba za su zama fitina ba. Bai halatta ba kana da ya baliga ka ce ai tunda ya ta ce ka sa bakinka cikin bakinta kana tsotsa, haramun ne. Duk wani guri Allama Ibn Uthaymin ya ce musamman ma idan yar ta kasance kyakkyawa ce, ma'ana yana ishara da kyawun sura ko wani abu makamancin wannan. Almuhim, hatta wannan din sai mutum ya yi taka tsantsan. Hatta Yarbawa da suke gaisuwa da 'ya'yansu su runguma da Larabawan, ai ba kankame jiki ake, akwai irin haɗa kafaɗa ne haka kawai, ba wani abu ba, ba runguma ce da za ta iya bayuwa ga wani abu na ɓanna ba. Ala halin babu laifi idan mutum ya sumbaci maharaminsa, amma da sharaɗin a yi taka tsantsan wajen yin hakan. To idan muka duba cewa bata aikata laifi ba idan ɗan uwanta ne, me laifinta kuma yanzu? Laifinta ɗaya, fito da hoton ba tare bidiyon ba tare da ta yi bayani ba. Yana da kyau duk lokacin da kasancewa idan ka yi wani abu zai ɓata wa muminai rai, za a zarge ka, to ka yi abin da babu zargi a ciki. Duk abin da zai janyo muminai su ji haushi, su ma mugun zato, su riƙa tsine maka, suna zagin ka, ko da akan gaskiya kake, in dai laifinka baka nuna musu abin ta fuskar da za su gane gaskiya ba ne, kar ka taɓa tunanin cewa za ka tsira daga tsine-tsinen da suke ma. Wannan Allah wadai, in baka ci sa'a ba ka haɗu da wani salihin bawan ya tsine ma, wallahi ta bi ka. Haka nasiha muke wa ire-iren waɗannan masu aƙida irin ta Yahudawa, domin aƙidar Yahudanci ce mutum ya fito da wani matarsa ko ɗansa ko wani dai a social media ana nuna suna runguma ko wani abu. Ko da ya halatta kai, amma ba daga cikin tarbiyya mutum ya fito ya riƙa nuna. Kamar abin da wasu suka tsira ne 'yan kwanakin nan, wai saboda ainihin wato ko mace matarka ce, wai an ɗaura aure a wajen dina suke cewa sai mutum ya fito yana rungumanta. To wa ya halatta maka? Ai bayyana tsiraici ne. Duk wanda zai fito ya rungumi macen da aka bashi a gaban mutane, hukuncinsa ɗaya da mai bayyana tsiraici. Sannan shin zai iya yadda ya zo ya sadu da ita gaban mutane da saboda matarsa ce? Kaga ya aikata haramci. Da haka hatta hannun matarka, in ba da wata larura ba, gurin da ake gudun tsoro, hakan nan dan nuna jin daɗi kawai ka riƙe hannun matarka kuna tafiya, malamai da yawa sun haramta, domin zai sa wani ya kalla ya riƙa jin sha'awarsa tana motsawa. Ba ma musamman irin balagaggu marasa aure, wani bin kuma zai ringa yi a baya yana kalla yana jin daɗi, shikenan ka buɗewa wani ƙofar ɓanna. To ya kuma ki fito ki rungumi wani, duk da ƙanan naki ne, wani ba zai kalle shi da hoton ƙane ba, zai ke ganin saurayi ne kika samu kike jin daɗi da shi, shikenan sai ya ji sha'awarsa tana motsa. Haka wata budurwar. Sannan sai ku buɗe ƙofa kuma, hakan zai sa ku buɗe ƙofa wasu su je su ma su riƙa irin wannan, waɗanda wala Allah shi ta kuma wadda za ta yi wa wani ba ƙananta ba ne. Ala ayi halin, ya kamata duk sanda wani ɗan wasan Hausa zai yi wani abu irin wannan, ya duka duba abu uku. Na ɗaya, ya duba shuhurar da yi a matsayinki ko matsayinka na shahararre, wanda Allah ya jarraba al'ummarmu da ku. Allah ya jarraba al'ummarmu da ku 'yan wasan Hausa, domin yadda suke kallon fuskokinku suke bibiyar ku, ba sa bibiyar malaman addini haka. To tunda kun san wannan shuhurar, ku fara duba shuhurarku. Duk sanda kuka yi wani abu na Allah wadai, zai yaɗa duniya ne gwargwadon shuhurarku. Duk inda shuhurarku ta shiga, shi ma abin sai ya shiga. Gwargwadon inda adadin mutanen da suka san ku, to gwargwadon wanda za su riƙa ambatan abin, wasu su tsinuwa, wasu su ce kaza. Shin riba ku ne hakan? Abu na biyu, ku sani cewa shedan ya mayar da ku ababen koyi ga al'umma, tare da Allah subhanahu wata'ala bai sanya ɗan dirama ya zama abin koyi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kaɗai ne abin koyi. Shi yasa na faɗa kuma ina ƙara maimaitawa, duk wanda ya ga wani aiki na ƙwarai a fim, wani ɗan wasan kwaikwayo yana yi, sai shi ma yake koyi da shi, kar ya taɓa sa ran zai samu lada, domin bai yi koyi da manzon Allah ba, ya yi koyi da ɗan dirama ne. Domin ai ya daɗe yana ji an ce annabi yana yi.
Misali, mu ɗauko ɗautsai da gemu. Mutum zai daɗe ya ji an ce sunna ne, annabi na amma bai ba, sai ranar da wani ɗan drama ya fara tsayarwa, shi ma sai ya tsaida. To da wa yake koyi? Da ɗan drama. Akwai wanda zaka samu ba mai bin iyaye ba ne, tun yana ƙarami yana zuwa islamiyya, yana jin illar saɓawa iyaye, amma bai aiki da abin ba. Duk maganganun annabi ba su yi tasiri ba, sai ran da ya ga wani ɗan wasan Hausa ya fito a mai bin iyaye, shi kuma yana son wannan ɗan wasan Hausa, an nuna gashi nan yana tsantsar bin iyaye, shikenan shi ma sai ya je ya riƙa bin nasa. Kaga yanzu ba lada kenan, ba dan Allah ya ba. In dan Allah zai ya ɗauki wa'azi da aka ce Allah ya hana saba musu, ya kwadaitar da ai musu biyayya, manzon Allah ya tsoratar, ya kwadaitar akan yi musu, ya tsoratar akan saba musu, ya kwadaitar akan yi musu biyayya. In yayi wannan, to shine zai samu lada. To kaga kenan an jarrabi al'ummar mu da ku, shedan ya mayar da ku ababen koyi ga da yawa daga cikin mutanen mu. To tunda haka ne, ku sani cewa duk wanda ya koyar da wata fitsara, to fa yana da alhakin wanda ya aikata har zuwa ranar alkiyama. Da wani ɗan wasan Hausa zai fito da wani salo na shiga ta iskanci, namiji ne ko mace, ko wani abu na rashin kyautatawa wanda Allah baya so, muƙaddara cewa mutum 10 ne kaɗai za su yi koyi da abin, shin zai iya jure azabar da Allah zai musu a bashi irin ta? Ba zai iya ba. To yaya kuma sama da miliyan mutane, miliyoyi ne za su gani, ya samari da 'yan mata za su riƙa koyi da wannan abu? Kana can watakila ka mutu kana kabari, kuma abin yana nan ana rubuta ma alhaki. Abin ya yaɗu, ya zama fitina ga al'umma. Domin kar ku lura da cewa in kun yi fim ai yana wucewa, ba mamaki wasu fina-finan sai bayan kun mutu nan da shekaru 100 gaba, zamani ya juya, a riƙa zaƙulo su ana fito da su. Jikokin jikokin ku su riƙa ganin ɓannar da kuka yi suna koyi da ku. Kina kwance a kabari ko kana kwance a kabari, ana ɗan ɗunguma ma azaba, ana gana ma mugunyar azaba da abin da ka koyarwa da wasu lokacin da kai ba a haifi uwarsu ko ubansu ba. Amma gashi abin yana dawo maka bayan wasu shekaru masu yawa. Da haka ku shiga taitayinku. Abu na uku da ya kamata ku duba, ku riƙa duba cewa ku musulmai ne, ba kafirai ba ne. Duk lokacin da za ka yi wani abu na shagala, na gafala, kafin ka aikata ka fara duba cewa fa ni fa musulmi ne. Kar ka riƙa duba wasu shahararru a duniya, sawa'un 'yan fina-finan Amerika ne ko kuwa nan Nollywood ake ce musu, 'yan Lagos, ko kuwa na India, ko ma wace ƙasa ne. Duk irin waɗannan fitsararrun ba su za ku duba. A'a, ku musulmai ne. A matsayinku na musulmai, in kun yi, wa za a zaga? Na san da yawa daga cikinku suna cewa ai ga irin su 'yan ƙasa kaza nan, su ma suna fim. Wani ma zai iya kafa hujja da 'yan drama na ƙasashen Larabawa. To ku sani cewa kowane ɗan adam kansa ya sani. Abin da wani yake na rashin kyautatawa, in abin da za ka mai nasiha ne ka masa, in ko ba haka ba, to bai kyautu ba dan ya shiga wuta kai ka bi shi ku shiga. Su ma ɗin ku je ku ga yadda suke shan caccaka da tsinuwa ta al'ummarsu saboda irin abin da suke aikata. Dan me za ku yi koyi da su? Saboda su ma ana cewa musulmai ne. To don haka ina muku nasiha, ku riƙa duba ku musulmai ne, kuna sallah, kuna azumi, kuma Allah yana son ku a matsayin ku na musulmai, amma Allah ba zai taɓa son ku akan abin da kuke na fina-finai ba. Kuna da gwargwado na soyayyar Ubangiji, gwargwadon soyayyar ku da Allah da manzansa, gwargwadon musuluncin ku, gwargwadon ibadar ku. Kuna da wannan kasan na soyayya a wajen Allah, domin ba za ku taɓa zama daidai da kafirai ba, ko da ko kafiran mutanen kirki ne. Amma kuna da wani kaso na nisa daga Allah gwargwadon laifin da kuke aikatawa na wannan fina-finai da kuke yi. To in kun fahimci haka, za ku gane cewa ba ku yi kangarar da ta cancanta ku riƙa holewa kuna abin da kuka ga dama ba, kuna ganin komai ta fanjama fanjamjam. Wanda zai wannan, wanda ya yanke ƙauna daga rahamar Allah gaba ɗaya, kwata-kwata baya sa ran zai shiga aljanna, irin su Yahudu da Nasara, ai su za su aikata. Amma ku da kuke sallah, kuke azumi, kuke sa ran in kun mutu ku shiga aljanna, shi ma waɗannan 'yan kusakuran da kuke na fim da sauransu kuke fatan Allah ya yafe, dan me kuma za ku tafi kuna irin waɗannan abubuwan da za su riƙa jawo muku tsinuwar mutane? Kuma galibi tsinuwar mutane tana tare da tsinuwar Allah. Galiban in ka ga mutum al'umma sun fiye Allah wadai da shi, to billahi allazi la ilaha illallah huwa, a wajen Allah da mala'iku ne yake tsinanne. Hadisi ne ingantacce, in Allah ya so mutum, Allah zai san sai cewa mala'ika Jibrilu ka so shi. Mala'ika Jibrilu zai so shi, sannan kuma sai Allah ya ce mala'iku su so shi, sannan a sawa mutane karɓuwarsa a zukatansu, su ji suna son shi. In Allah ya ƙi mutum, zai gaya wa Jibrilu ba na son wane, Jibrilu zai ƙi shi, mala'iku za su ƙi shi, sannan kuma Allah sai ya cusa mutane ƙinsa. To galibi Allah yakan gudanar da abin da yake na hukunci a wajensa akan harshen mutane wallahi. Shi yasa Allah in ya ambaci wasu tsinanu sai ce ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati, sai ce wan nasi ajma'in.
To shi Allah ba za ka ji sanda yake tsine ma ba, su mala'ikun ba za ka ji sanda suke tsine ma ba, amma mutane za ka ji. To da zarar ka ji tsinuwar mutane ta yawa a kanka, ana ta Allah wadai da kai, to wallahi ka kiyayi, watakila Allah ne ya tsine ma a sama, mala'iku suke tsine ma, shi sa tsinuwar ka ta bazu a bakin akan harsunan mutane a ban kasa. Da haka muna nasiha da murya ta nuna jin kai da ƙauna irin wacce musulmi yake nuna musulmi. Ku tuba, ku daina yin fim gaba ɗaya, ba alkhairi ba ne. Ku nemi sana'o'i masu kyau masu riba. Ku gina hanyoyin da ya kamata ku gina rayuwarku da ta zuriyarku. Domin kafin a fara fim, iyayenku ai ba fim suka yi suka rene ku suka ciyar da ku har kuka girma ba. Kaga ba zai ku ce dole sai ta sana'ar fim za ku ci gaba ba. Ku je ku canja sana'a. Allah ya muku jinkiri, ya ɗaga muku kafa shekaru masu yawa kuna yi. To yanzu dama ta samu, tuba, dukiyar da ka mallaka je ka shiga kasuwanci mai kyau, ka tuba ka bar waccan hanyar, hakan ya fi maka alkhairi. Musamman ku matan, rayuwarku gajeriya ce. Abin da ya kamace ku shine aure a ɗakin mijinku. Ku je ku bauta wa Allah a ɗakunan mazajen. Amma wannan abin da kuke na nuna tsiraici da shaƙiyanci, mace ta fito tana buntsuro ƙirji gaba, ta dafka uban jan baki, ta sa hoda, ta mai da kanta dodon ne ƙarfi da yaji. Wai da sunan ita star ce ta fim, ita 'yar zamani ce, wallahi ba zai sa ku tsira ba ranar gobe alƙiyama. Tun a duniya gaban ku bai zama dole ta kyau ba. Kamar da na faɗa, sai bayan wasu shekaru watakila kin zo zaki aurar da 'ya budurwa, sai a lallaba a ce ku je ku shiga Google ku rubuta ku gani abin da uwarta ta yi. Ku shiga YouTube ku duba irin shigar da uwarta take ta iskanci. Dan Allah ya kike gani? A daidai lokacin kuma girman kike so, amma yanzu ke tun da yarinya ce gani kike ba komai. To amma shekaru sun ja, lokaci ya zo girman kike so. Ga sarki za ki ɗauka, ga kuma an buɗo bidiyon abin kunyar da kika yi a baya. Dan Allah muna kiran ku ku gyara ku tuba. Mu a wajen mu tsakaninmu da ku kamar hannu ne, hannu baya riɓewa a yanke a yadda. Domin manzo Allah ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan. Mumini ga mumini kamar gini ne, ya shuddu. Manzo Allah ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarasuhim wa ta'atufihim. Manzo Allah ya ce kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Misalin muminai wajen nuna ƙauna da ainihin ƙarfafa juna da tausayawa juna kamar gini ne, sashen sai na ƙarfafa sashi. Da haka matuƙar za ku ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, za ku yi azumi, za ku yi sallah, za ku yi zakka, kuna nan a matsayin yan uwan muminai. Sai dai abin da kuke ba daidai ba ne, dole mu gaya muku gaskiya, ku tuba ku daina. Duk wanda ku zai ba ku fatawa ya ce ku ci gaba da fim ya halatta, to wallahi ba ƙaunar ku yake ba, abin hannunku yake so, ba so yake ku tsira ranar gobe alkiyama ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mana kusakuran mu gaba ɗaya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alaihi. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.